Wuraren da ake sa tiyuna na magewaya, wanda shi ma za ka gan shi a birane da irin wannan. To wannan shi ma yaro kaga wani in ƙarami ne zai iya faɗa cikin shi ma, ko kuma ya ta wasa da ƙazanta da datti da kwaso cututtuka. Nan wurin ma gashi yaro na sabkowa daga bene, wanda wannan zai iya sa su ciki yanzu gashi nan ya yi sadaka zai iya faɗuwa ji ciwo. Nan kuma kayan tsafta ne, kayan da ake wanke-wanke a cikin wato wurare ana tsaftace gidaje, kayan nazafa. To kaga wannan su sabini, su warkina, su wasu abubuwa masu duk kayan nazafa galibin su suna da wasu sinadarai masu ƙarfi wanda suna da cuta, wanda a labarin da na kawo a cikin yare na Larabci har yi misali da wani abokina da na san shi, wani ɗan uwa da lokacin na san shi muna tare, ya taɓa bani labari cewa ya zo yana aiki a wani masallaci ne, ya zo zai wanke magewa ko wani abu, sai zuba rukina cikin ruwa. To lokacin da ya zuba rukinan nan, sai irin ka zuba abu haka ga bucket ka ɗauko ka kai aiki, to warkina kai yi gare shi, wani sabini ne, tana ma mutanen mu na Hausa ba za su san shi ba wanda suke gida, amma wasu wani sabini ne mai kawai petrol yake ko kamar ruwa ne dai zaka gan shi tsararaukan shi, amma wani bala'in kai gare shi, wanda suke Libya ko wasu ƙasashe na Larabawa su sa warkina. To shi kaihi gare shi yana da kaihi sosai kuma yana da illa. To da ya zuba shi da yawa kuma sai ya duko ya ɗauki bokiti, to kaihin nan da ya bugo mishi ido ko kuma warkina ne hultso mishi ga ijiya, ya shiga mishi ijiya. Yanzu haka ya mutumin nan bai gani da ijiya guda, yake ce mini wallahi ijiya shi ba ta gani, ga ta tana gani tana ga hili haka kana ganin idanun shi tiri tiri, amma ijiya ba ta gani, ta lalace sanadiyar warkina, ruwa sun shiga mai na warkina. To kaga wannan shine matsayin abubuwan da muke magana. To kaga yanzu haka ban Allah ne ce ijiyar shi guda ba ta gani, wanda ni na gan shi ya gaya min wannan labari da kanshi. To kaga wannan abubuwa ne masu haɗari. Nan ga abubuwa ne na dutsen guga na wuta, kun gani ya wasa da shi ko ƙaramin yaro ko ma babba ne zai iya mishi illa, balle yaro. Nan kuma abu na laranj, wato wanda ake sa cikin wuta a caji ko wani abu, ita ma tana kawo matsala, tana kawo masa sosai. Nan ma ga wasu wurare na wuta wanda ake sa caji ko socket da sauransu. Duk wani abubuwa masu haɗari ne idan aka yi sakaci da su, ko yara ko ma manyan dai suna da matsala. Wanda shi ma a daidai wannan lokaci na kawo wani labari a lokacin da ni magana da Larabci cewa akwai wani da ya bani labari cewa wani gida, wato wasu yara ko yaro ko ɗaya ko biyu, wato wannan ya kawo musu matsala. Yaro ya sa abun yana wasa da socket, wanda yana ji ya sa shahan ne ciki abun da ake caji, sai ya ciza da baki, wanda ta yi mishi mas, wanda an ce ma ya mutu yaron, ko shi ɗaya ko su biyu dai, wurin da ya mas an samu matsala wanda wuta ta kama ko wani mas ya samu wanda har yaron ya halaka kenan. To wannan dai su ne bayanai da muke tattare da su. Nan kuma ga sunan abubuwan da suke na wuta, ina ji ko su ne ake cema transformer ko menene, ga dai sunan kayan wuta ne dai. To suke cewa kada ka kusanci irin wa'annan abubuwa idan ka gansu na wuta a hili, kada ka taɓa su, kada ka kusance su domin suna da haɗari. Wannan ma abu a barbaran yara su kaɗai suna shiga, wanda wannan shi ma sai a birane za ka same shi, a manyan garuruwa za ka iya ganin shi. Bene ne na wuta wanda ake shiga ciki sai ya sama da kai ba tare da ka taka ba. To duk dai akwai lokacin da za a ɗauke wuta ko wani masa ya samu sai ya shige ya tsaya da kai cikin sama. To in yaro ne, saboda ruhe ne shi babu iska, za ka ji ka sha wahala sosai kamin ka samu hitowa. To in yaro ne kaga zai iya kawo mai haɗari sosai saɓanin babba. To ko babban ma yana shan wahala balle yaro. To wannan dai duk abubuwa ne na wuta da suke kawo a misalai cewa kada ku yi wasa da su, kada ku sakaci da su domin suna da haɗari a rayuwar ɗan adam. To a ƙarshe sai suka kawo mana cewa ga abubuwa na idan kun gan su to ku sanar da masu kula da abubuwan. Misali kaga wannan matsala, ka kira gidan da ake kula da ita sai ka yi magana, ko ka sanar da hukuma ko ka sanar da masu kula da abubuwan. Abu na farko suka ce idan ka ga hayaki ya tashi a wani wuri, hayaki ya cika wuri, alamu akwai wuta wurin, to ka sanar, ko kuma kaga wuta ta kama. Da kaga gobara ko hayaki ko wuta ta kama, ka sanar da mutane masu irin yan pipa kenan masu kashe wuta. In kuma kaga ruwa sun hashe wani wuri, wani famfo ya hashe ko wani tiyo ko wani abu ya kama na ruwa, shi ma ka sanar domin a zo a gyara. Sannan idan kaga wasu kayan wuta na igiyoyin wuta wanda suke sun kama suna mas mas irin wannan, suna kwalci na wuta suna mas, to ko kuma wasu iggiyoyi ko wani abu dai wanda ya shafi harba wuta, kaga ya kama ko yana mas ko yana da wata matsala, to kakka taɓa shi, kada ka zo wurin, kai ƙoƙarin sanar da gidan wuta sai su zo su ɗauki mataki su gyara. Wanda suka ce idan kana abu ka rubuta lamba wadda ta shahi ma'aikata ta fifa, kawai gidan kashe wuta ko kuma wani abu irin haka. To in kana da lamba kai ƙoƙarin kiran su, in ba ka da kai ƙoƙarin neman ta, ko ka samu wanda ya san su sai ya neme su, ko ka kai labarin ga hukuma ta kusa gare ka sai a je a ɗauki mataki a zo a kula da wannan. To wannan shine dai littafi da yake ɗauke da wannan bayanai, abubuwa na haɗura na rayuwa. Idan muka lura ga hotuna nan na kayan wuta daban-daban.
Wanda duk wanda yake rayuwa a cikin wurare musamman na birane zai ta ganin haɗura suna faruwa, ko dai na matsalar gas ko matsalar wuta ko matsalar ruwa ko wasu abubuwa da muka kawo irin wannan da sauransu. To duk wannan abubuwan sai ana kula da su. Idan aka yi sakaci, to lalle suna kawo gobara sosai a cikin al'umma. Don haka shi yasa muka ga muhimmanci mu kawo muku bayanin shi bayan mun shi da Larabci. Wannan shine ƙarshen labarin namu. Wanda wannan bayani shine dan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, dan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.